Saurare barkamu da hantsi. A cikin shirin za a ji cewa sojojin Isra'ila sun soma kwashewa da kuma umarta fararen hula su fice daga yankin Rafa da ke kudancin Gaza. Al'umma a Chadi na gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa a yau Litinin bayan shafe shekaru a hannun mulkin sojoji ƙarƙashin gwamnatin riko ta Janar Muhammad Debi. A can Kebbin Najeriya kuma gwamnatin jihar ce ta lashe takobin soma aiwatar da hukuncin kisa kan duk wanda aka samu da kwarmata bayanai ga 'yan bindiga.
Al'amura ne na hatta kai ga yanzu, saboda doka ba ta aikin ta yadda ya kamata, kusan kowa wanda ya ci karo da wannan laifi, in dai akwai alamun samun wani abu a ciki, sai ya sa hannu a ciki. Yanzu hatta kai ga an san akwai informant, kuma yawanci makwabta su ne ma informant din.
Masoya ƙwallon ƙafa na hasashen yadda karawar Manchester United za ta kasance da Crystal Palace a ƙarshen a ko in ce a ƙarashin wasan mako na 36 na Premier da za su fafata a yau.
Ni a yanda nake gani gaskiya, Crystal Palace zai iya shan Manchester. Dan Manchester din a yanzu in kaga zaman shi din ba kamar na da ba yake, yana ta faɗi tashi faɗi tashi.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin kuma zan soma shirin ne da labaran duniya. Kafofin yada labaran Isra'ila na ba da rahotannin cewa sojojin ƙasar sun soma kwashe fararen hula a yankin Rafa da ke kudancin Gaza kafin su makaddamar da hare-hare kan birnin da al'umma sama da miliyan ke mafaka. Mutane da dama ke zama a yankunan da ke gabashin yankin a kusa da iyakar Isra'ila, kuma an sanar da su cewa su soma kwashe kayansu su koma matsugunan tsira a yankunan Almawasi da Khan Yunus. A hukumance dai har yanzu rundunar sojin Isra'ila ba ta fitar da sanarwa ba, sai dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dage cewa shiga Rafa ya zama tilas a gare su domin daƙile Hamas.
Israel has again accused the Islamists of using
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta sake zargin Hamas da ɓoyewa a cikin al'ummar fararen hula a Rafa, yayin da ke yanayin da ke biyo bayan damuwa da ake nunawa kan rashin tabbas a ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaban China Xi Jinping zai tattauna da takwaransa na Faransa a yau Litinin a birnin Paris da kuma shugabar hukumar gudanarwar Turai. Tattaunawar tasu za ta mayar da hankali ne a kan yaƙin Ukraine da hulɗar kasuwanci. Shugaba Emmanuel Macron zai ƙoƙarin shawo kan Mr. Xi ya amfani da tasirin da yake da shi akan Rasha wajen shawo kan gwamnatin Kremlin ta kawo ƙarshen mamayarta a Ukraine, yayin da Ursula von der Leyen ke shirin ganawa da shi akan matsalar gogayya a fannin kasuwanci. Wakilin BBC a Paris ya ce da wuya a cimma daidaito. Tsohon ministan harkokin waje a Panama Jose Raul Mulino ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na jiya Lahadi. Ya samu kujerar takarar shugaban ƙasar ne a jam'iyyar su ta masu tsatsauran ra'ayi bayan haramta abokinsa kuma tsohon shugaba Ricardo Martinelli takara saboda samunsa da rashawa. A lokacin da yake gabatar da jawabin godiya ga 'yan ƙasar, Mr. Mulino ya alkawarta cewa gwamnatinsa za ta inganta kasuwanci da biyan basussuka da ke kan Panama, haka zalika ba za ta manta bukatun talakawa ba.
The former president is currently holed up in the Nicaraguan embassy in Panama City, where he's been granted.
Wakilar BBC ta ce tsohon shugaban ƙasar na riƙe a ofishin jakadanci Nicaragua da ke Panama inda ya nemi mafakar siyasa. A yanzu dai zababben shugaban zai samu damar ahuwa ga Ricardo Martinelli, sannan ana ganin dai shine zai kasance mai juya akalar siyasar Panama. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Al'umma a Chadi na gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa a yau Litinin bayan shafe shekaru a hannun mulkin sojoji ƙarƙashin gwamnatin riko ta Janar Muhammad Debi. Tun bayan mutuwar mahaifinsa Idris wanda ya mulki ƙasar na kusan shekara 30, Muhammad ya karɓe ragamar tafiyar da ƙasar. Duk da cewa yana fuskantar hamayya daga 'yan takara tara, ƙalilan ne ke da shakku kan nasarar Janar Debi.
Some members of the opposition and civil society have
Wakilin BBC ya ce wasu 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun kira ga mutane su ƙaurace wa zaɓen da suke ganin kawai wani salo ne na tabbatar da mulkinsa. Chadi ce ƙasar Sahel ta ƙarshe da ke hulɗa da Faransa a yanzu bayan Nijar da Burkina Faso da Mali sun koma alaƙa da Rasha. Dakarun da ke yaƙi a Ukraine sun faɗa wa BBC cewa dole ya rundunar sojin ƙasar ta sake nazartar tsarin tilastawa mutane shiga aikin soji. Dakarun sun shaida cewa shugabannin ba sa faɗin gaskiya kan haƙiƙanin yanayin da sabbin sojoji za su tsinci kansu. Gazawa wajen sake ɗauka ko horar da wadatattun sojoji na nufin akwai mutane da tun farkon barkewar wannan yaƙi ko soma mamayar Rasha a Fabrairun 2022 Suke filin daga babu damar sararawa ko hutu. A watan da ya gabata Majalisar Dokokin Ukraine ta amince da wani sabon ƙudiri da ke tsawwala tsarin ɗaukan wato mutane aikin soji da kuma hukunci kan masu gujewa aikin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahoton.